Bariki da Kuɗi kashi na 8. Samha ta ce, "Sumi, wai ina Alhaji Mangal?" Zama Sumi ta gyara kannan ta ce, "Bari kawai Samha, yana nan, ashe Baffa ɗansa ne na cikinsa kuma shine babban ɗansa. Sai ƙannensa mata guda biyu duk sun yi aure." Mamaki ne bayyana akan fuskar Samha, ta ce, "Yanzu ya zaki yi ne?" Sumi ta ce, "Bari na baki labarin asalin abin da ya saka na faɗa harkar bariki da kuɗi. Alhaji Mangal shine wanda ya lalata min rayuwata kawai don neman kuɗin siyarwa mahaifiyata magani. Mu ba 'yan Sokoto ba ne, mu 'yan Maiduguri ne, aiki ya kawo mahaifina Sokoto. A nan ya haɗu da mahaifiyata har suka yi aure. Tun lokacin da ya aure ta suka je gari ya kai ta gurin danginsa suka yi mata wulaƙanci. Suka da bata sake komawa ba, shi kaɗai ke zuwa, shi ma har ya daina saboda iyayensa Allah ya musu rasuwa. Bayan shekara 5 da aure aka haife ni. Ina samun kulawa sosai da tarbiyya daidai gwargwado. Ina da shekara 16 mahaifina ya rasu, mahaifiyata ke kula da ni. Tun muna samun abincin da za mu ci har abu ya gagara. Muna cikin wannan hali Umma ta fara rashin lafiya. Mun je asibiti aka duba ta. Hawan jini ne ya kama ta, aka rubuta mata magani, muka dawo gida. Na je gurin 'yan uwa akan su taimaka a siyan mata magani, amma babu wanda ya taimaka mana. Haka na dawo gida ga yunwa kamar za ta kashe ni. Ƙofar ɗaki na tarar da Umma kwance bakinta na kumfa, da gudu na fita na samu wani ɗan adaidaita sahu ya taimaka min muka je asibiti. Aka ce ta kamu da ciwon ɓarin jiki, ana buƙatar kuɗi a yi mata gashi. Haka zai taimaka jikinta ya dawo yadda yake. Na shiga tashin hankali sosai, na rasa wanda zai taimaka min. Wurin wata mata na samu labarin Alhaji Mangal yana ba da taimako. Da safe na shirya na je har ƙofar gidansa na jira sai fito, na sanar da shi abin da yake tafe da ni. Sai cewa idan ya biya min buƙata shi mai zai samu. Na ce Allah zai biya shi. Na ya gwada min inda zan yadda. Na biya mai buƙatarsa, zai min duk abin da nake buƙata, zai sauya mahaifiyata asibiti. Na ce mai zan yi tane. Haka na koma asibiti na tarar jikin Umma ya yi tsanani sosai. Cikin dare na koma ƙofar gidansa na jira dawowarsa, ya ɗauke ni a mota sai hotel. Ya saka aka kawo min abinci da lemu, na ci na sha. Daga nan ban ƙara sanin inda kaina yake ba, sai farkawa na tsinci kaina a ƙofar gidanmu tare da leda kuɗi. Da ƙyar na iya shiga gida saboda ko tafiya da ƙyar nake iyawa. Ya yi min mugun rauni, bai tausaya min ba gurin raba ni da budurcina. Ruwan zafi na haɗa na gasa jikina, na yi wanka, na rama sallah asuba da ke kaina. Duba kuɗin ne kusan 500,000 ne. Na ji daɗi sosai saboda har na manta da ciwon jikina. Kaya na saka na fita, na siya kayan shayi da biredi, na wuce asibiti. Na biya kuɗin komi da za a yi Umma, kannan na same ta kwance ko magana ba ta iya yi. Shayi na haɗa mata kannan na tayar da ita na bata har ta shanye. Doctor ya zo aka sauya mata ɗaki, suka fara yi mata gashi, ana bata kulawa sosai. Kayan abinci na siyan mana duk abin da ake buƙata. Tun daga lokacin ban ƙara zuwa ko ina ba har aka sallami Umma muka dawo gida. Abu kamar wasa kayan abinci sun ƙare. Nan fa ido ya raina fata, na fara neman aikatau. Amma duk inda na je idan suka kalli surar jikina sai su ce ba za su iya ɗauka ta aiki ba, kar na ƙwace musu miji, saboda Allah ya min kyau ga diri mai kyau gaba da baya, duk lafiyayyen namiji ya gani dole ya yaba. A haka muka ci gaba da rayuwa, da ƙyar muka sami abin da za mu ci. Wata rana ina zaune a ƙofar gida na yi tagumi, na gama yawo ban samu abin da za mu ci ba. Ga jikin Umma ya tashi, mota ce ta faka ƙofar gida daidai inda nake zaune. Ɗagowar nan da na yi don ganin waye, Alhaji Mangal ne ya fito da mota zuwa inda nake. Ya ce min, "'Yan mata, ya dai?" Kawar da kai na yi. Ya magana na yi banza da shi. Haƙuri ya bani akan abin da ya aikata min, sai lokacin na kalle sa da kyau, ganin da gaske yake, na ce ba zan haƙura ba sai ya kira doctor ya duba Umma ya siyan mana kayan abinci, ce duk ya yarda. Tare muka je kasuwa na kwaso kayan abinci da komi na buƙata muka dawo. Doctor ya duba Umma aka bata magani. Waya bani akan idan ya koma gida zai kira ni. Ciki sati ɗaya muka yi ƙiba ni da Umma, ga abinci ga sutura ga magani tana samu a kan lokaci. Wata shaƙuwa ta shiga tsakaninmu ni da Alhaji. Ya maida ni school. Da wannan hanyar ya yi amfani muna haɗuwa a gidan shi da ke Abuja Road. Har wata rana bayan na dawo school na shirya na ce wa Umma za ni gidan su ƙawata na dawo. Alhaji ya ɗauke ni zuwa gidansa da muke haɗuwa. Bayan ya raba ni da kayan jikina muka shiga tsotson juna. Yana shan breast ɗina. Har muka kai ga kwanciya a kan bed. Tun daga lokacin ya maida ni tamkar matarsa, yana biyan buƙata. Ban da matsalar kuɗi. A haka ina ba shi kaina yadda ya kamata. Ya mallaka min gidan da muke ciki yanzu saboda matarsa 'yar kasuwa ce, ba ta da lokacinsa. Haka 'ya'yansa kowa abin da ya ga dama yake yi. Har ya aurar da matan guda biyu, sai Baffa da ke karatu a London. Allah ya jarrabe sa da sha'awa mai ƙarfi. Matarsa ba ta biya masa buƙata.
Kasuwancin ta kawai ta saka a gaba, shi sa ne duk yanda zan yi na mallake sa. Bayan na fara zuwa Ɗan Fodiyo ne muka haɗu da ke, Allah ya haɗa jininmu ne da ke har muka zama ƙawaye. A haka muka haɗu da Baffa ya zo hutu, soyayya mai ƙarfi ta shiga tsakanin. To a cikin satin nan na gano Alhaji Mangal shine mahaifin Baffa. Wannan shine labari na Samha, kuma na rantse da Allah sai na auri Baffa. Ajiyar zuciya Samha ta sauke ta ce, Allah sarki Sumayya. Kin sha fama, Allah ya kare sauran 'yan uwa mata daga faɗa wannan halin. Sumi ta ce, amin. Amma me labarin ki? Samha ta ce, zan sanar da ke amma ba yanzu ba. Kiran sallah suka ji ana yi, suka tashi don su yi sallah. Sumi ta ja mota ta zuwa gida. Yau sauran kwana 2 a ɗaura auren Aman da Samha. Najib ya shirya dinner ranar ɗaurin aure shi da sauran friends ɗinsu. Aman ya ce ba zai je ba, Mummy ta sa baki dole ya yadda. Ana gobe ɗaurin aure aka yi wa Samha ƙunshi da gyaran gashi, sai walwali take tana ƙamshi. Idan baka san Samha ba sosai to ba za ka gane ta ba saboda kyan da ta ƙara sosai, ta sha gyaran jiki ba na wasa ba. Hajiya Sara kuwa sai lallashin Janna take akan ta yi haƙuri ta kwantar da hankalinta, in dai tana raye sai ta auri Aman. Duk hidiman bikin da aka fara ba ta da labari, an yi kamu da duk wata al'ada da ake idan za a yi aure. Dangin Momi sun zo, da su aka yi komi kamar su ne dangin Samha. Yau ranar Asabar za a ɗaura auren Muhammad Aman Ibrahim da Amina Abdullahi Samha ƙarfe 12 na rana. Dubun jama'a suka shaida wannan ɗaurin auren akan miliyan 10. Manyan masu kuɗi da 'yan kasuwa daban-daban sun halarci wannan auren. Aman ya sha ado na fitar hankali. Wata arniyar shadda ce ya saka fara, ya murza hula. Idan na ce zan gaya muku kyan da haɗuwar da Aman yi, page ɗin nan sai ya ƙare ban gama faɗa muku ba. 'Yan jaridu, masu gidan TV da gidan rediyo sai haska jama'a suke yi. Ɓangaren Samha kuwa mai kwalliya aka ɗauko ta zo ta yi mata kwalliya, ta gani ta faɗa. Wani blue ɗin lace ya sha adon ɗinkin doguwar riga fitted ta ƙasa, rigar ya baje har jan ƙasa yake, aka ɗaura mata kallabi blue da white da purse ɗinta a hannu white. Daga saman wuyanta, kunnenta da hannuwanta da yatsunta zinari ne ke walwali. Takalmin ƙafanta white ne masu masifar tsini. Momi kuwa ta sha ado na kece raini ita da 'yan uwanta, sai hotuna ake musu. Samha Sumi ba a barta a baya ba domin ta sha ado na fitar kunya. Najib kuwa sai lallaɓa Ahmad yake su je gida wurin Samha, abokinsa sun matsa mai amma sai da abban Najib ya saka shi a mota suka tafi tare da zugar abokansu 'yan boko masu ji da kuɗi ga kuma masu ɗaukan hotuna da bidiyo aka nufi gidan su Najib. A nan aka sanar da Momi zuwansu, babban falon abban Najib aka sauke su. Kannan ta ɗauko mayafi mai masifar kyau da tsada aka rufe Samha da shi. Ta ƙara fitowa amarya. Feshe ta yi da turaruka masu sanyin zuciya. Kannan ta riƙe hannunta ita da Sumi suka kai ta falon Abba. A nan fa aka shiga ɗaukan hotuna da bidiyo har suka ajiye ta a kusa da Aman. Wani babban abokin shi El Sadiq ya ce, Aman, ka tashi ka buɗe fuskar amaryarka haka, haka fa ake yi. Nan fa sauran abokan suka dinga ihu suna kiran Aman. Babu yanda iya, haka ya tashi ya buɗe fuskarta da ke cikin mayafi, sai da zuciyarsa ta buga ganin yadda Samha ta yi bala'in kyau tana fitar da ƙamshi mai daɗi. Rabansa da ganin ta tun ran da ya kawo ta gidan sati ɗaya kenan. Wata shewa su Najib suka saka, kowa na tofa albarkacin bakinsa akan kyan Samha, sun yi masifar dacewa da juna. Wani gaye Ali ce, gaskiya Aman ka yi min ƙafa, wannan ba zata haka, ina ka samo wannan jinin Laraban? Gaskiya idan tana da ƙanwa ina kamu zan jira har ta girma. Aka saka dariya. El Sadiq kuwa idonsa na kan Sumi ce, ƙanwar mu ba magana. Murmushi Sumi ta yi kannan ta gaida su ɗaya bayan ɗaya. Nan aka shiga ɗaukan hotunan amarya da ango. Najib da Sumi su suke saka su yin style na ɗaukan hotuna kafin su ja zugar abokanansu zuwa gidan su Najib don cin abinci. Sun ci abinci kannan suka baje suna hutawa kafin yamma su yi shirin zuwa dinner. Gaba ɗaya kafafen yaɗa labarai da sada zumunta hotunan bikin su Aman ne ke yawo. Hajara na zaune a tsakar gida tana danna wayarta, ta shiga TikTok ta fara ganin bidiyo da hoton Samha ita da Aman. Ƙirjinta ya shiga dukan uku uku. Tsirawa hotunan ido ta kamar ba Samha ba kamar ita, kawai dai wannan ta fi Samha komi. Ga mijinta kalan mijin Novel, ta ya za ta samu wannan gayen? Hoton Momi ta gani da Samha tare da 'yan uwanta. Ajiyar zuciya ta sauke tana faɗin, yanzu hankali na ya kwanta, wannan ga mahaifiyarta da 'yan uwanta, har jini na zai hau. Wani ɓangaren zuciyarta ya kasa yadda ba Samha ba ce. Kashe wayarta saboda ƙawayenta sun shigo. Yau za su fara shagalin bikinta ita da ciyaman.
Ya kawo kuɗin sadaki da lefe akwati huɗu. Inna Talatu sai murna take sosai, mutane na gulman matarsa ta ɓata ya auri 'yar aikin gidansa. Wasu na faɗin ba a banza suka bar ciyaman ba, saboda ko alama bai damu da ɓatar matarsa ba. Haka suka fara shagalin biki babu kama hannun yaro, saboda ya fito takarar ɗan majalisa kuma ya ci, saboda haka Abuja zai tafi da Hajara. Ɓangaren su Aman kuwa ƙarfe 9 na dare suka fara shirin zuwa dinner, inda ya saka wani lallausan yadi black, ya saka hula black mai ratsin fari saboda aikin yadin fari ne mai ɗan duhu, takalmi sahu ciki, ya ɗaura Rolex watch a hannunsa, kannan ya feshe jikinshi da turaruka. Ya fito shi kaɗai, su Najib suke jira ya fito saboda mutane har sun isa Hidima Event Center. Daga shi sai Najib sai El Sadiq za su tafi. Samha kuwa an sha ado cikin farin material golden, an kafa mata ɗauri mai kyau, ga makeup ɗinta da ta sha abin ba a magana, har ta fi kyau yanzu fiye da kwalliyar safiya. Yar purse ɗin hannunta Momi ta buɗe ta saka mata rafan dala guda 5, ta ce idan sun je Amar ya mata kari, ita ma ta yi mai kari da su. Falo suka fito, sai ga Najib ya shigo, ce, "Momi, ku fito mu tafi, ga Aman can a mota yana jira."